Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ka yanke farashi kawai, ka ce komai a sai da shi a kaza. Ya ce, a'a, Allah ke ɗaga farashi, Allah ke sauke farashi. Ina son in fita duniya ba mai bi na bashi. Saboda haka ku bar, ku koma ga Allah, ku tuba, ku istighfari, ku tashi ku koma ga Allah. Farashi a hannunsa yake, zai iya sauke shi, zai iya ɗaga shi a kowane zamani. Kuma an yi wannan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin Sayyidina Umar an taɓa shiga wata yunwa yar bahuwa, aka yunwa mai tsanani, har sai da aka ce Sayyidina Umar ya yi umarni da cewa kotuna su dakatar da yanke hannun ɓarawo, saboda wani burodi zai fusge ya fita da gudu, wani gurasa zai fusge. In ana ta ɓarawo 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 ɓarawo, to sai a wayi gari duka ƙasar komai ya tsaya. Sai da Allah ya kawo sauƙi, aka yi ta addu'a, aka yi ta istighfari, aka yi ta salati, aka yi ta sadakoki, sai kawai Allah ta'ala ya saki ruwa. Dama a hannun kusa komai yake. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ce komai kuka sani yana hannuna, ni nake sakin sa in na ga dama gwargwadon buƙata. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Abin da ke hannunku mai karewa ne, amma abin da ke hannun Allah baya karewa, subhanahu wata'ala. Da haka wannan shine sabarun anil aqdaril mu'lima. Sai ce wal anfusi,